Magana Mu'azu Suleiman. To, ina jan hankali ga mutane, ga al'umma akan wannan musiba da ta same mu a Najeriya da ma ƙasa da ma sauran ƙasashe gaba ɗaya. Da Allah addu'o'i za mu dukufa a lokaci da ya kawo mana azumi haka. Sannan kuma ina jan hankalin gwamnati da ta gane cewa talakawa fa suna cikin mummunan hali a yanzu, saboda da dama wasu su abincin za su ci ma gagararsu yake, saboda wani sai ya fita yake nema. To gashi yanzu ba fitar ba komai. To in dai har gwamnati za ta bar talaka haka, magana ta domin Allah, ko alhakin da suke ɗauka na mutane kaɗai, wannan ya isa kaga da abin da ake neman a ga an kawo ƙarshensa ya gagara. Kuma sannan hana al'umma fita wuraren ibada da sauran abubuwa ba shi bane garkuwa a game da wannan cuta. Babban abin garkuwa a game da wannan cuta shine ya kamata a ce gwamnati ta ƙara zage dantse da ƙarfi wajen ganin cewa ta dinga tattara malamai a wuraren da ya kamata, suna addu'o'i, suna faɗa wa Allah kukansu, kukanmu gaba ɗaya zan ce, domin wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma sannan ina miƙa ta'aziyya ga al'ummar da ke jihar Kano, 'yan uwa da kuma abokan arziki, kasancewar wannan mace-mace da ake yi da yawa a wurare daban-daban. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.